Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد حق قدره العظيم. Al'umma masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da sake kasancewa ta cikin wannan sabon shiri na Saurara Ka Ƙaru. Shiri ne da muke tattaunawa tare da kawo muku bayanai dangane da abin da ya shafi bincike akan rayuwa ko kuma sanin burji da sauransu. Kuma muna tattaunawa da shugaban cibiyar TRK Astro House, Malam Mubarak, wanda tuni ya shigo wannan zaure namu na soma gabatar da wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru. Malam, barka da shigowa wannan shiri.
Barka da zuwa.
Masha Allahu. Kamar kowane lokaci, yau shirin namu zai kalli abin da ya shafi ɓangare na abin da ake kira da Larabci at-tibbu, wato ɓangare na harkar sanin kiwon lafiya a Musulunci, ɓangare na lafiya. Da yawan mutane sukan ji wannan kalma ta ɗibbu, inda Malam Bahaushe ya lanƙwasa ta ta koma tsibbu. A taƙaice malam, za mu so ka ɗan yi mana wani tambihi ko kuma ka fito mana da yadda abin yake ƙarara. Shin idan an ce at-tibbu, me wannan kalma take nufi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: وهو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون.
Na'am.
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani, wannan zama namu da muka ɗauko tun wancan sati, wanda muke muku duk ranar Laraba zai dinga zuwa, na tarihin ilimin hisabi da ramli a Musulunci.
Na'am.
To, dalilin da ya sa da muka aje wasu nukuɗoɗi wanda za mu tashi a kansu, idan mun dire su kuma za mu ɗauko wasu. Aƙalla dai wannan shiri idan kuna bibiya, zai ɗau mana dogon lokaci, ko in ce shekaru ana yin sa. Sai illa masha Allah, saboda faɗin ilimin da kuma faɗin abubuwan da ke ciki da kuma faɗin abubuwan da aka jefa mutane wanda yake ba daidai ba. Sabida bambancin menene za mu ce? Aƙida ko?
Aƙida.
Yawwa, wani aƙidan mu ba ɗaya ba, saboda haka tunda ba aƙidan mu ne take wannan abun ba, bara mu jahilce shi.
Na'am.
Bara mu ɗauko wasu bayanai na ƙarya mu ɗora ma kan abun saboda mu ɓata abun. A'a, Allah bai ba mu baiwan Allah, akwai wanda zaka ga su Allah bai ba su baiwan abu ba, a'a, to bara su ɗauko wani abu wanda za su ɓata wannan abun tunda su ba su da shi. To wannan abun shi yake cutar da mu, ba za mu yi la'akari da ci gaban da al'umma za su samu ba, wanda yake iya dai yanzu duk wani abu da ake takama da shi a Najeriya a duniya, musamman mu nan Najeriya, wai duk ilimin da za ka yi idan baka san boko ba ana ɗaukan ka jahili.
al'umma za ko a duniya ma Gaskiya.
Eh, komai ilimin addinin ka idan baka yi boko ba, to wasu da yawa suna maka kallon baka san komai ba. Sabida ita an ɗauki wannan bokon an maida ita ita ce
wani jagora,
wata jagora ta abun nan, wanda kuma wasu ƙasashen ba haka ba ne, duk da dai bokon ta yi tasiri wajen yaɗuwa akan ko'ina, amma ba wai muna korewa ba ne, a'a, tabbas a halin yanzu idan babu bokon harkokin yau da kullum ba zai tafi yadda ake so ba. To amma abin da muke so ku gane, ita wannan bokon a me ta ɗamfara da addinin ta ɗamfara da abin da addinin ya zo da shi, ma'ana wannan ilimi na astrology, hisabi. Kun fahimta? A yanzu idan zan ɗauko wani misali yanzu a father of chemistry, akwai wanda ake ce masa father of chemistry, ‘yan boko sun san shi. Ɗan ina ne? Ɗan Iran ne. Ina ne suka fi Iran kimiyya wajen samar da ci gaba na ƙere-ƙeren fasahan kariya na zamani da sauransu? A dai Musulunci kaga yanzu Iran ita ake takama, ita ce yanzu Ita ce a sahun gaba.
Ita ce sahun gaba.
Me ya kawo musu wannan? Ai mun kawo tarihi a baya, muka ce Sayyidina Aliyu shine Allah ya hore masa wannan a cikin sahabbai. A idan banda annabi Idris shine aka fara sauko masa da ilimin khadu, ilimin ramli kenan. Ita kuma ramlin nan mun ce muku daman da ramli da hisabi ɗaya ne.
Duk tafiya ɗaya ce, duk abu ɗaya ce. Yawa, da ilimin falaki duk tafiyansu ɗaya ne. To saboda haka shi kuma a sahabbai, a Sayyidina Aliyu muka gaya muku aka saukar masa da wannan ilimi, kuma wasu da yawa daga cikin sahabbai sun yi wannan ilimin a wajensa. Tasalan wannan ilimi ne na huruf, ilimin huruf na hisabi, aka suka yi wasalin Alkur'ani.
Haka.
Saboda Sayyidina Aliyu masanin ilimin harufa ne.
Huruf.
Kwarai kuwa, almajiransa su suka yi wasalin Alkur'ani. Kuma daga cikin almajiran almajiransa su ne wanda suke irin su Alkawarizmi, a irin su Umar Khayyam, irin su ga sunan dai da yawa wanda mun kawo su a baya, za kuma mu kawo su, wanda yake yawancin su 'yan Faris ne. Kuma daman kun san Faris ta wakilci duniya na shekara 4000, ta jagoranci duniya.
Ta riƙe abin da ake cewa super power.
Yawa, super power na shekara 4000. To wannan yasa da an rarrabe kaga su Pakistan ɗin nan, dalilin da yasa za ga su Pakistan sun fi mu yawan masana taurari da su da India, saboda yawancinsu 'yan yankin ne. Kuma Iran alkawari wannan akwai wannan me ake ce masa, wani daga cikin su a magabatan nan, ga sunansa nan, Nasiruddin Tusi, shine muka gaya muku ya zauna a Iran. Kaga ya ba Iran gudunmuwa, kuma Sayyidina Aliyu shi ya fara ba Iran da Iraki gudunmuwa sakamakon zaman sa a nan.
Da Iraki.
Kuma ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ba mu albarkacin su ya kuma saka musu da alkhairi.
Amin.
To a yanzu idan muka ɗauki fanni na likita, duk wani likita da zai ce maka wai idan ya auna mace ya mata sikanin jaririn yake gani ko cikin yake gani, ƙarya yake yi.
To.
Nambobi ne.
Lissafi ne.
Lissafi ne, nambobi ne ke juyawa sai ya nuna signing ɗin wannan alamun, kamar yadda duk wannan abin da likita zai iya nuna signing ɗa ne kaza kaza, wallahi akwai shi a cikin hisabi.
To wannan Wannan da ɗan ƙara tuno mun da wani abu.
Dukka yana nan.
Kamar yadda suke faɗa, kowane irin halitta da ke cikin mace akwai signing ɗinsa, wani zai zo da X, wani zai zo da Y. Masana suka ce in ya zo da X ɗin nan yana nufin cewa ɗa namiji ne. In ya kuma Y kuma yana nufin ɗa namiji ne. Kaga wa'annan haruffan duk sun kasance a cikin bokon ma kenan.
Ƙwarai kuwa, duka kuma suna cikin hisabi.
Suna cikin hisabi.
Ƙwarai kuwa, dukka
Kaga sun ya dai kasance dai lissafin ne.
Lissafi.
Wancan ilimi na huruf ɗin an dai dawo masa.
A ilimin huruf ne, shine muke ce masa numerology. Ilimin namba.
Na'am.
To saboda haka wannan yana daga cikin abin da yasa ake ta kora abin. Dalilin da yasa an mun tambaya akan tsibbu sai na ɗauko wannan.
Eh, wannan.
Abin da yasa wasu sukan kira malaman hisabi da 'yan tsibbu.
Gaskiya.
Yawwa. Wasu sukan kira malamai masu wa'azi ma, wasu malamai wa'azi fa mutum yake, wasu sai a ce masa ɗan tsibbu.
Ɗan tsibbu ne.
Wani ba da magani yake sai a ce masa ɗan tsibbu.
Saboda an yanke mai hukunci kawai.
An yi kawai an danganta wai duk wanda ba
Za ka ba da wani abu na ci gaba.
Na ci gaba.
Al'umma za su zo su samu waraka.
Yawwa.
Sai a danganta ka kauce layi.
Sai a ce maka Wai ka ci kauce layi.
Haka.
Wanda yake kuma ma'anan shi tsibbu, ita kanta tsibbu ɗin ma'ananta wannan Hausa ce. Abin da ake nufi da ɗibbu.
A ɗibbu.
Yawwa, shi ɗibbu ma'ana a kaman idan mun tafi ɓangare na Larabci, idan aka ce kalma ta ɗibbu ana nufin ma'ana magani.
Magani a musulunci.
Yawwa, magani.
Shine ɗibbu annabawi.
Yawwa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya ba da magani.
Gaskiya ne wannan.
Duk mai ba da maganin gargajiya sunna Annabi yake yi.
Gaskiya ne.
Duk kuma wanda ya kore, ya kore sunna Annabi.
Gaskiya ne.
Shi yasa Laraba suke cewa addabi likita.
Likita.
Eh, mai yawa mai ba da magani a warke kenan. Shine addabi.
Kuma ya zo a cikin hadisan ma'aikin Allah da ma kansa Alƙur'ani.
Na'am.
Shi wannan ilimi na atibu kamar ai Alƙur'ani ne ya fara saukan mana da shi.
Gaskiya ne.
Yake cewa wa nunazzila min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin.
Na'am.
Wa la yazidu zalimina illa hasara. Mun saukar da wannan Alƙur'ani domin ya zame muku waraka daga dukkanin cututtukan da suke a cikin jikinku, wala yazidu zalimina illa hasara, amma waɗanda suka jahilce shi sun yi hasara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan ma kaga hujja ce mai
Ƙwarai kuwa. Kuma shi mutane yadda suke ɗauka kamar yadda muka gaya muku, a matuƙar shi idan za mu ɗauko ma kalmar tsibbu wacce take a tsibbon a Hausa, kamar mutumin da zai Ɗauko wani abu wanda yake na kauce hanya ya haɗa da ayan Alƙur'ani a je a ba mutane su amfani da shi, kaga wannan shine tsibbu. Kun fahimta? Da mun ce za mu kawo ma'anan bokanci,
Da
za mu kawo ma'anan camfi, za mu kawo ma'anan sihiri.
Sihiri.
To za kuma mu kawo me ma'anan shi kansa ilimin taurarin, menene ya ƙunsa. To kun ga yau shine muka fara muku da tsibbu. To shi tsibbu kamar a ɗauko wani abu wanda yake na kauce hanya sai a haɗa da shi, a haɗa ya ba da wani abu wanda yake a fidda wani abu, shine wasu ake cewa masu tsibbace-tsibbace. Kamar yanayin tsafi haka, abin da za a yi shi kamar tsafi-tsafi, kaga dukka layi ne na tsibbace-tsibbace wanda yake dama bai cancanta ga musulmi ya yi shi ba.
Ya haramta.
Ya haramta ga musulmi ya yi wannan. Amma wanda zai ɗauko ayan Alƙur'ani, wanda zai ɗauko ayan Alƙur'ani, kamar yadda a wancan muka ce wanda ya samu ya rubuta bismillah ƙafa ɗaya a takarda, ya ko da bai naɗe da zare ba, a ɗan ninke ta asa a loman tuwo ko a haɗe ta da ruwa, insha Allah in dai ciwon cikin ka ba wai a in dai ba wai wata lalura ce ta ƙwalsa ke damun ka ba, ko wata lalura wanda yake dole sai an je asibiti.
Wannan ya nuna mana kaga ai shi noman tuwo abinci ne kuma ba najasa ba ne.
Ba najasa ba ne.
Kuma an haɗa shi da ayar Qur'ani wanda ba najasa ba, an haɗa an ci. Daidai yake da a rubuta wata aya cikin Alƙur'ani a wanke, a nemo wani ganye na wata bishiya wataƙila a zuba a ciki a haɗa a sha kenan.
Gaskiya ne. To ai shi ma wasu a nemo ganyen a wannan suna ɗaukan su wai a matsayin su saboda rashin adalci. Wasu shi ma ɗin hakan su ba su yarda da su a sha rubutu ba. Kaga wannan babban kuskure ne wanda yake a ya kamata jama'a mu farga. Abin da za ku lura da shi, dalilin da ya sa duk masu kushe wani sabga ta magani ko sabga ta addu'a ba za su taɓa yin nasara ba, abu ne wanda yake yana da usuli, kuma su masu yin suna ganin waraka. Kuma in dai aka ce duk mai ba da magani ko ya ƙulla magani a leda tsubbace-tsubbace ne, ɗan tsubbu ne, to sai dai idan za a daina harkokin Islamic chemist gabaki ɗaya, daga na gida Najeriya har na ƙasashen waje, dukkan su ma itace ne. Sannan maganin nan na bature daga ice aka yi.
Daga ice aka
Duk wani magani idan aka cire ice a cikinsa to ba maganan magani.
Wannan ya nuna akwai wasu abubuwa da dama da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maganar su a cikin hadisai, irin su habbatus sauda kaga. Yana daga cikin ɗan itaciya da ake tsinko ta. Akwai irin su ya yake su zaitun. Kaga shi Allah ma ya faɗe shi a cikin Alƙur'ani. Ga su zuma, su ɓaure, wattin wa zaitun, gaskiya ne, da makamantan irin waɗannan.
su ɓaure,
To kaga ba mu san ya za su yi da maganan magabata ba, musamman akwai Imamul Ghazali wanda yake cewa kullu ushbatin fil ardi nabigatin fiha sirrun min asrarillahi sabita. Yace kowace ciyawa ko haki ko wani ganye da ka gani a ban ƙasa, Allah ya ajiye wani sirri na waraka na magani a cikinsa. To malam, masu jahiltar ko in ce masu ƙaryata wa'annan mutane, za mu iya alaƙanta su da sun ƙaryata maganar wa'annan manyan shehunnai magabata kenan?
Ai ba ma ƙaryata maganar shi annabi ba, sun ƙaryata abin da annabi ya zo da shi.
Sun kore wa'annan maganganu na Qur'ani kenan.
Sun kore magana Alƙur'ani da magana annabi.
Subhanallah.
Eh, ai su magabata bayan Allah suna zuwa da abin da Allah da annabi su faɗa.
Zo da shi.
Yawwa, ba sa ƙirƙiran wani abu na son zuciya. Ba sa ƙirƙira. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wala tattabi'il hawa an ta'du. Saboda haka ya kamata jama'a mu farga. Shi wancan bismillah da na faɗa ɓangaren ciwon ciki. Yawwa, kaga zai in dai kaga ka rubuta bismillah a takarda ka haɗe cikinka bata daina ciwo ba, to kawai ka je ka samu likita. Ka je ka samu likita kawai. Shi haka tsarin yake. Haka bismillah da kake gani kai layanta a ɗora ana ciwon kai, bismillahir rahmanir rahim sallallahu alaihi nabiyil karim, take kai zai daina ciwo. To kaga laya, ita laya ba haram ba ne a cikin addini.
Haka.
Yawwa, amma idan an bi ta wata hanya an wani haɗa abin da ya haramta.
Abin da ake cewa surkulle.
Yawwa, surkulle. Yawwa, to shine ya haramta. Shi ma za mu zo fannin ɓangaren sihiri.
Kaga da za mu zo da irin wannan abubuwa wanda yake jama'a ya kamata su bambance menene ma'anar sihiri da menene ma'anar tsibbu da kuma yawwa, da tsafi shi kansa.
Me ma'anar tsafi shi ma Bokanci da
Yawwa, da bokanci. Kuma menene ma'anan a shi kansa ɗibbu ɗin. Yau da wasu suke taɓata a dinga wane ɗan tsibbu ne, kar ku je wajensa. Da yawa haka ake wa mutane, wasu ma kaga ba za a bi sallah ba. Wani daga an ga yana hisabi sai a ce ba za a bi sallah ba. A wasu wurare na je da yawa yanda yake, alhamdulillah mun samu nasarori wanda yake an dawo an samu daidaito ta nan ɓangarori. Akwai lunguna da yawa wanda mun shiga tun kafin mu fara harkokin social media wanda yake ba abin wasu malamai sallah. Sai ka kafurta mutum. A kafurta mutum.
Saboda yana taimakon addini.
Saboda yana taimakon addini. To saboda haka kuma wannan ko ramli ka ga mutum yana yi, su ma a wani wajen sai ka ga ana jahilta abun. Wanda yake kuma hadisi ya zo ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamaninsa akwai Mu'awiyata a bin al-Hakam. Ka san Mu'awiyan kala biyu ne. Akwai Mu'awiya wanda ya zo a cikin ƙabiya da ya faru da su Sayyidina Husaini.
Tsakanin sahabbai.
Yawwa, tsakanin sahabbai, wannan abu da ya faru dai wanda ba ma so mu dinga tuna shi. Yawwa, sannan akwai shi wannan Mu'awiyata, shi kuma bin al-Hakam, shi mutumin wani ƙauye ne. Eh, Albadawi ne. A shi ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ya Rasulullahi, a ya ce a inni hadasa ahadun fil jahiliyyati. Yace wa qad ja'ana Allah ta'ala bil Islam wa minna rijalan yatuna al-kuhan wa min kuhan wa minna rijalan a yatadayyaruna wa minna rijalan a yatadayyaruna wa minna rijalan a yakhduna. Yace ya Rasulullahi, na zo da wani al'amari wanda yake a muna yin sa a cikin al'adunmu na jahiliya. Yace a cikinmu akwai mutanen da suke zuwa wajen bokaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falata ce mace kar ku je wajen su, kar ku je. Wannan shine yasa kaga wasu ke cewa duk wanda aka ga yana zanen ƙasa ko yana wani hisabi, kai da wanda ma wani addu'a kawai yake a zo ya rubutu ya ba da ya ayan Qur'ani ya amfani da shi ya ba da ganyayyaki da itatuwa din, sai a ce musu bokaye. Dalilin da yasa muce za mu tantance kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar a je wajen bokaye. Su bokaye za mu zo da bayanin wai su waye bokaye kuma ya bokanci yake. Yawwa, ya yake ma shi kansa bokancin. Kuma su waye ake kiransa da bokaye wanda yake kuma ba bokayen ba, ana ɗaukan alhakinsu. Sannan kuma wamin na rijalan a ya taɗayyaruna. Ya ce a cikinmu akwai wasu mutane wanda suke yin camfi. Shine camfi shi ma mun ce za mu zo da ma'anan camfi insha Allah a cikin wannan shiri na tarihin ilimin hisabi da ramli. Sannan wamin na rijalan a ya haɗuna. Ya ce a cikinmu akwai wasu mutane wanda suke yin a ramli. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a kana nabiyyan min al-anbiya yakhdu. Yace a cikin annabawa akwai wanda ya kasance yana yin ramli. Shine Annabi Idris.
Idris.
Annabi Musa ma ya ramli, shi ma da za mu kawo bayanin a yanda Annabi Musa yake amfani da ramli. To saboda haka wajen lokacin da zai buga sandan nan, lokacin da za su fita daga kogin nan.
Inda zai buga ta ruwan ya tsage.
Yawwa, to za mu kawo wannan kissa din insha Allah. To saboda haka shi sa Allah subhanahu wataala yake cewa wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Kuma ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adad sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Yace ban halicci wannan ilimi na hisabi ba sai dan gaskiya. Saboda haka duk wanda ya karyata ilimin hisabi da ramli, Alqur'ani ya karyata abin da ya zo, ya karyata abin da Qur'ani ya zo da shi ne. Saboda haka shi yasa a tafi abin mu a baya. In dai za ka yi genotype, ka je a maka genotype in za ka yi aure.
To lallai kam ka je a maka bugun hisabi, a tantance maka nan ba musharakan aurenka yayi daidai ko bai ba. Idan kuma ka ce za ka tsallake binciken musharaka, a haramun ne, ka je ka yi genotype, to shi ma ka aikata haram. Sabida menene? A dukka ba mu san me za mu haifa ba. Idan za ka je a matanka scanning a ce ɗa namiji ne, me za a haifa? To shi ma ka kauce hanya, sabida ka nema ka san gaibu. Duk abin da suke kafa hujja da suke nan, wanda yake kuma su tura wannan da suke wannan abu, suka ƙirƙiro wannan ilimai na boko da sauransu, su ba sun san me suke yi. Shi yasa ake ta juya mu, ake ta wahalar da mu. Kuma wallahi dai na cikin addini. Yanzu nan ƙarin ruwa da ke gani, da za ka sami ita tin ɗin da Allah ya subhanahu wata'ala ya kai rantsuwa da ita a cikin Alƙur'ani, itatuwan tin ɓaure, da za a tafasa da jan kanwa a dinga sha, ƙarin ruwa ne sadida. Ƙarin jini ɗin nan, itatuwan tsamiya da kake gani, duk gasassunan wanda yake Allah da ya samu dace. Saboda babu lokaci, kuma na san kana da ƙarin haske da za ka ma al'umma akan abubuwan da ya ka zaunar da mu a kai. Insha Allah wannan shine a Yusuf Hari, a ɗan jaridan da muke tattaunawa da shi a wannan shiri na Saurara Ka Ƙaru. Insha Allah kuma Allah ya da shi za a dinga ganin muna tattaunawa. Insha Allah kuma ƙofa a buɗe take ga wanda suke, za mu buɗe fage na tattaunawa da jama'a, muna jin ra'ayoyinka ga wanda muka ba, saboda mun ba mutane da yawa shawarwari akan su yi aure kaza, kuma sun yi sun ga alkhairinsa. Mun ba da shawara a je a yi sana'a kaza, an ga alfani. Mun ba da shawara a je ƙasa kaza, an ga alfaninsa. Mun ba da shawara a sa sunan yaro, an ga alfaninsa. Mun ba da shawara a yi kwas ɗin karatu, an ga alfanunsa. Saboda haka akwai wani ma abu da mun manta da shi, shi kansa ilimin jima'i, wanda Sayyidina Aliyu ya zo da wannan shi ma, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wasiya akan wannan. Kuma bayan wannan hadisin akwai ilimin kawakib a ciki na taurari, wanda idan an haifi jariri ga kalan zoben da za a sa ma jariri, ga kalan suna, ga kuma ranar da ta dace da wannan jariri. Duk fa a hisabin ne aka fitar. Shi ma za mu zo da wannan littafin insha Allah, za mu dinga tattaunawa ga yanda idan aka yi jima'i siga kaza za a haifi yaro mahaukaci, ko a haifi yaro zabiya, ko a haifi yaro mai ta'addanci, ga yanda za a sami yaro sahilihi na gari maɗaukaki, dukka a cikin hadisai ya zo.
zabiya,
To saboda haka in Allah ya yarda zan ma rubuta, saboda na manta, yana daga cikin nukudodin da za mu tattauna a kai insha Allah, saboda da yawa ana abu cikin duhu. Insha Allah.
To dai tuni ma lokacin na ga ana ta ɗaga mana hannu, ya riga da ya cin mana.
Na'am.
A ƙarshe ban san da me malam zai rufe mana ba cikin sakanni 30, sai a haƙuri saboda yanayi na lokaci.
To ai ka gama naka ma akwai kaso kai jawabai?
Ai tambayoyi ne kuma ba mamaki sai dai mu haɗu da su a cikin shiri na gaba.
Na'am. To alhamdulillah.
Mutum ɗaya ne dama ya mana tambaya a dangane da surar Alƙur'ani ta cikin wato ayar Alƙur'ani ta 80 66 zuwa 68 69, suratul Nahli, inda Allah tabaraka ta'ala yake wa ainihin ƙudan zuma wahayi, inda yake cewa ku je ku gina gidajenku a cikin duwar watsu da bishiyoyi, domin me kuma ku je inda mutane suke rayuwa, nan ma ku je ku gina gidajenku, ku je ku ci daga ‘'ya'yan itatuwa, ku ci daga furanni da sauran tsirrai na bishiyoyi, ku zo domin ku dinga kasayarwa, wanda shine ruwan zuman nan. Kuma Allah ya faɗi irin alfanun da yake yi da shi da tasiri a jikin ɗan adam. Akan wannan ne dama ya so a ɗan yi mashi ƙarin haske ta wannan aya ɗin.
To alhamdulillahi, to ƙarin da za mu yi a kai ita ƙudan zuma ɗin ake nufi?
Eh, ƙudan zuma ɗin.
To alhamdulillah.
Wa rabbika ila nahli an ittakizu min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun. Eh, akan wannan aya da yake.
To alhamdulillah, wato Allah subhanahu wata'ala duk abin da kaka ga ya samar mana a duniya akwai wata hikima da ya kama duk mu samu rahamansa.
haka
Duk abin da kaga Allah, hatta ƙudajen nan da aka mana saboda su dinga sauka, za su sauka a abincinka, sai a dinga cewa kai, ƙuda ya hau abinci, ba zan ci ba. To malamai sun yi bayanin cewa a Shi idan ƙudan zuma ya kutta, ƙudan zuma da kuke gani, normal ƙudan zuma, ya kutta cikin abinci, sai ka dilmiyar da shi ka tsame. Rabinsa daman cuta ne, rabinsa kuma magani.
Wato hagunsa cuta ne, damansa magani.
Yawwa, To kaga Allah ya yi hikima tsinnaka nan, Allah ya yi hikima wajen halittar tsinnaka. Shi kansa tsinnaka nan akwai hanyoyi da ake magani da baiwa da Allah ya ma tsinnaka.
Masha Allah.
Da su tururuwa ɗin nan da Allah ya saukar da su a cikin Alƙur'ani.
Suratul Naml.
Da su girgizan nan da kuke gani.
Gizo-gizo.
Dukka Allah subhanahu wata'ala yana da hikimansa, da kare da ya ambata Alƙur'ani yana da hikimansa na ba kare baiwa.
Ankabut. Na'am.
To haka ita ma ƙudan zuma. Ita ƙudan zuma tana da baiwawwaki da yawa, wanda yake da yawa shi kansa zuma ɗin kansa da take fitarwa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ka musu wannan umarni da su sauka da su je su dinga cin fure ɗin, suna kuma zuwa suna samun al'umma ruwa don su samu magani a ciki. To ita kanta ƙudan zuma ɗin ita kanta gundarin ƙudan zuma ana magunguna da ita.
Ita ƙudar.
Yawwa, ita ƙudar.
Halittar.
Ita halittar. Sannan shi kuma kansa zuma ɗin, ruwan zuma ɗin Da take fitarwa.
da take fitarwa.
Idan ka ɗauko habbatu sauda kana haɗawa da ita ruwan zuma ɗin kana ba yara suna sha, musamman yaro ƙarami.
Na'am.
Na farko dai da yawa an yi ittifaƙi cewa ko a za mu ɗauke shi zai zo ko a layin camfi, amma dai kaman ba camfin ba ne. Wanda idan ana ba yaro zuma yana ƙarami yakan taso yana yawan cizon mutane.
Ya san zaƙi kenan.
Yawwa, to da yawa hakan na faruwa. To amma kuma ita ba yaro ƙudan zuma a yanzu ruwan zuma da shi wannan habbatu sauda yakan sa yaro kaga ya taso ƙulƙul da kuzari da kaifin basira.
Mai garkuwar jiki kenan.
Tana ƙara ma yaro lafiya. Sannan ita kanta ruwa.
Malam, ai ina ganin lokacin ya ci mana, ga wannan ma kaɗai ya isa su fahimci cewa ga inda abin ya dosa. To mun gode da wannan tattaunawa da aka yi da mu a cikin wannan shiri na Sauraron Ƙaru. Kuma duka duka nan za mu ja labulen shirin, sai dai kada ku manta, ga wanda suke so su kalli wannan shiri za su iya zuwa kan YouTube channel ɗinmu na Mubarak TRK da ma Facebook ɗinmu da sauran pejijjikan mu. Wanda suke so su turo mana saƙonninsu na abin da ya shafi tambayoyi akan fassarar mafarki ko fassarar tafin hannu ko kuma wani bincike ne na auratayya da sanin burji, duka za ku iya biyo mu ta kan WhatsApp ɗinmu akan waɗannan lambobi da ke gani mana. Duka duka nan za mu ja labulen shirin, sai mu ce sai Allah ya sake sada mu a cikin shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.